Sai Allah ya ce yukhadi'una Allah, wai suna yaudaran Allah. To da Allah suna yaudaran Allah ne? To wa suke yaudara kenan? Kaga in aka ce ka bayyana abu ka ɓoye wani abu, ai in sun san Allah sun san cewa babu abin da zaka bayyana wa Allah, ba kuma abin da zaka ɓoye mishi. To ya Allah ya ce suna yaudaran shi? A'a, wato wannan Allah na son ka gane girman manzon Allah. Wato Allah ne ya kawo kai shi abin da suke wa manzon Allah sai ya ce shi suke ma. Kaji, la ilaha illallah. Annabi ba suke yaudara, annabi Muhammadu suke yaudara, amma Allah saboda kishin manzon Allah sai ya ce kai yukhadi'una Allah, Allah suke yaudara.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا توفني مسلما والحقني بالصالحين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا أنصار بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على من هو مبعوث الرحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، الحمد لله. يوم إن شاء الله تعالى زام تاشي أفدين الله سبحانه وتعالى: ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Kamar yadda na sha faɗa, wancan ayoyi da ya gabata Allah ya bayanin kafirai, ya yi bayanin mu'minai, sannan ya yi bayanin kafirai, ya yi bayanin mu'minai da sifofinsu a aya 4, ya yi bayanin kafirai kishiyoyin mu'minai kenan a aya 2. To yanzu zai fara bayanin munafikai. Yanzu sai Allah subhanahu wataala, shi munafiki yana tsakanin kafiri da mumini. To don haka yanzu shi bayanin shi to fa ba maganar aya 3 bane, a aya 4 bane ko aya 2, a'a sai an haɗa adadin ayoyin da aka gaya wa muminai, Aka haɗa adadin ayoyin da aka gaya kafirai ko sannan kuma a ƙara ninkawa, sannan a sa ɗoriya a sama, duk dan bayanin wa? Dan bayanin munafiki ko munafikai. Allah ya sa mun gane. Wato ba mun ce aya 4 na muminai ba, aya 2 na kafirai. Idan ka haɗa aya 2 na kafirai da aya 4 na muminai, in ka haɗa zai baka aya nawa? Aya 6. To aya 6 a ninka shi biyu, nawa zai baka? 12. To sai an karanta aya 12 da ɗoriya, sai an karanta aya 13 ana bayanin munafikai kawai, saboda girman munafunci. Allah ka raba mu da munafunci, Allah ka sa ba ma ciki, Allah ka sa zuri'ar mu ba sa ciki, Allah ka sa masoyan mu ba sa ciki. Sai Allah ya ce to ga yadda munafikai suke. Wa minan nasi, yana daga cikin mutane, man yaqulu, wayanda za su ce amanna billahi, mu mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, sannan mun yi imani da ranar lahira, wa ma hum bi mu'minin. Ai wa ma'ana nafiyu ne, Allah ya kore su ya ce wa ma hum bi mu'minin, ai alhali ko ba mu'minai ba ne. Munafinci a Islama, a musulunci, ya fara ne bayan hijiran manzon Allah. Bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa garin Madina, daga nan aka fara samun munafukai a cikin addinin musulunci. Su kuma ba su faru ba sai bayan, ko kuma sai bayan an yi yaƙin Badar, nan aka fara samun su. Wato tushen abin shine kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa Madina, lokacin ana kiranta da Yasrib. Madina gari ne na Larabawa. To amma sai ya zamo mafi yawa waɗanda suke zaune a garin akwai Yahudu da Nasara, wato Christians and Jews. Wayannan Yahudu da Nasara ɗin suna zaune a cikin Larabawa, waɗanda a cikin wayannan Larabawan akwai ƙabilu guda biyu wayanda su suka fi shahara. Wayannan ƙabilun ɗaya ana ce da su Aus, ɗaya ana ce da su Hazraj. Allah ya sa mun fahimta. To wayannan ƙabilun na Aus da Hazraj su ne mafi shahara a cikin ƙabilun Larabawa na garin Madina. Amma a cikinsu kuma akwai Yahudu Nasara kamar yadda na faɗa, wato akwai Christians, akwai Jews. Sai ya zamo a cikin Jews akwai wani babba wanda su tun dama Jews da Christians suna wa Larabawan wayannan Aus da Hazraj ɗin alfahari da tunƙaho da tutiya cewa su suna da nizama, wato suna da tsari, saboda suna da littafi, suna da addinin da yake da littafi. An fahimta ko? Duk inda ka je ka tarar da mutane suna zaune kara bita haka kawai, babu shugaba, sai aka samu elites, abinda Bature ke cewa elite, wato mutanen da suka iya rubutu da karatu, za a ga su sun zama so unique, so special ko? To su wayannan Aus da Hazraj, Yahud da Nasara, afwan, Christians and Jews, suna da littafi, ma'ana suna da Bible, su Nasara kenan, Yahudu kuma suna da gospel, suna da Taura. To don haka sai ya zama suna tutiya, suna tunƙaho, suna feeling they are so special akan Aus da Hazraj, Yahudawa, akan wayannan Larabawan da su kuma suna bauta ma gumaka ne, su ne na wayannan kabilun shahararru. Allah sa an fahimta. To har sai ya kai ga cewa akwai wani ana ce da shi Abdullahi bin Salul, sai ya ce to yanzu nan abin da nake son mu yi shine dole ya kamata mu samu nizama, mu samu shugaba guda ɗaya. To shi yana da ɗan kuɗi, sannan yana da wayo, sannan kuma Bayahude ne, wato Jew ne. Sai ce to yanzu abin da zai faru, shi ya fi karkata da ƙabilan Hazraj, sai sauran ƙabilun suka yadda za su yi masa mubaya a matsayin shi ya zama shi ne shugaba guda ɗaya.
A kowane ƙabila suna da ƙabilu, wayannan Aus da Khazraj da muka faɗa suna da ƙabilu a ƙarƙashin su. Allah ya sa mun fahimta. Kamar yanzu dai bari yi misali a duniyar mu na Najeriya. Kamar a duniyar mu na Najeriya mu ce muna da Hausa, muna da Igbo misali. A ƙarƙashin Hausa kaga za ka iya samun kamar su Fulani, ana danganta Hausawa da Fulani ko? Duk da Fulani yare ne daban ko ba Hausa ba ne, amma kuma duk inda ka sa Bahaushe za ka samu Fulani a ƙarƙashin shi. Ma'ana haka muke tafiya ko? Haka shi ma kamar misali in ka koma ta can ɓangaren za ka ce Igbo, akwai Ijo ko akwai Ife da sauransu. Wayannan duk ƙabilu ne da suke ƙarƙashin Igbo. To haka su ma ƙabilan Aus da Khazraj suke, wato kamar a ce a wayannan ƙabilun suke. Akwai Banin Nadir, akwai Ƙainuka, akwai Banu Quraiza, duka wayannan suna ƙarƙashin wayannan ƙabilun. An fahimci Hausa na? Wasu ƙabilu ne da suke ƙarƙashin wayannan manyan ƙabilun na Aus da Khazraj ne. To yanzu nan sai shi wannan bawan Allah da ake ce da shi Ubay bin Salul, Abdullahi bin Ubay bin Salul, sai suka yadda cewa za su mai da shi ya zama shine sarkinsu, shine shugabansu guda ɗaya. To sai aka sa rana da lokaci za a yi masa mubaya'a, za a zo a yi bikin naɗa shi a matsayin shugaba. Ana cikin wannan kenan sai su wa'annan ƙabilan na Aus da Khazraj garin zuwa Makka su je Ka'aba su yi bauta, su yi hajji. Mun san cewa wannan hajjin da muke gani tun lokacin bautan gumaka ake yi ko? Yawwa, kamar da muka masu dukkan wani bauta da muke yi a musulunci akwai shi kafin Islama ɗin. Dan kawai da musulunci ya zo ya tsaftace shi ne ya fuskantar da shi ga Allah subhanahu wataala ko? Yawwa, ban da sallah kadai. To wannan ƙabilu guda biyu sun zo Makka sun tarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kira cewa a musulunta, a musulunta, a musulunta. Yanzu ne ya kira zuwa ga abauta Allah shi kadai, a sada zumunta, a kula da haƙƙin iyaye, yana ta da'awa kira ga musulunci. Sai wasu daga cikin Aus da Khazraj suka ji wannan kira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da suka koma garin Madina, kamar da na faɗa, suka gaya wa 'yan uwansu ga wani fa abin da muka ji wani mutum ya zo da shi a Makka, in muka je hajji muna jin ga abin da yake faɗa cewa a bauta Allah shi kaɗai, Allah ya zo masa da littafi da haka. To daga nan dai suka zo suka ƙara sauraron manzon Allah har suka shirya da Annabi sallallahu alaihi wasallama za su yi masa masauki a Madina. A wannan wata da ake maganar za a ɗaura Abdullahi bin Ubay bin Salul, to a nan a wannan wata kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa garin Madina. Da zuwan Annabi Madina sai musulunci, musulmai aka ƙara faɗaɗa, sai aka ta shigowa. Tun da masu wayancan ai ba su da addini mai littafi ko? To ga addini ta bayyana musu, addinin musulunci, addinin kuma ɗan uwansu Balarabe da Quraishi wanda ya zo daga garin Makka. Allah ya sa mun fahimta. Tun da masu Yahud da Nasara aikin kawansu muna da littafi ba ku da shi, muna da civilization ba ku da shi, muna da wayewar da ba ku da shi. To yanzu ga ɗan uwanmu annabin Allah ya zo shi ma kuma da littafi da wayewa, alhamdulillah. To yanzu shi kenan kabilan Aus ta fara shiga musulunci, kabilan Khazraj ta fara shiga musulunci, musulunci ya fara karɓuwa a garin Madina. Maganar kuma an yadda da Abdullahi bin Ubay bin Salul ya zama shugaba, to yanzu fa ta samu tseko, ta samu question mark. Allah ya sa mun fahimta. Musulunci yanzu ta sami gindin zama kenan. Waye shugaban musulmai? Annabi Muhammadu. To a taƙaice wancan mubayi'ar da aka yi niyya da naɗi da za a yi ma Abdullahi bin Ubay bin Salul sai ya samu tasgaro.
Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ji haushi, ya kullaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai daga ranar ya kullaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ganin Annabi ya zama masa tasgaro, ya zaka masa cikas, zai za a ba shi shugabanci, yanzu ga Annabi ya zo kuma an watsar da lamarin. To yanzu me zai yi? Ana nan ana nan yana shirya makircinsa, sai kawai ga yaƙin Badar ya kama. Sai ya ce yawwa, to yanzu za a je a yi mana maganin Muhammadu nan, bari yan uwan shi Qurayshawa kawai za su kashe mana shi, shikenan mu huta. Ina Allah baya Allah, Allah ya kaddara abin da ya kaddara, aka yaƙin Badar. Annabi ya fita da shi sai sahabbai ba su wuce 313 ba, ga kuma Quraishu da jama'ar ta kusan mutane 2000. Yanzu za su fuskanci waɗannan mutane ƙwaya 300. To alhamdulillah aka yi wannan yaƙin Badar ɗin a gurguje, sai ga Annabi ya dawo da nasara, an kashe manyan kafiran Quraish, manyan kafiran Makka, sannan kuma ga wasu manyan an kakkamo su captive, sun zama captive, sun zama prisoners, an kama su sun zama bayi, ga ganima da yawa an kamo. Wai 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 wai, sai hankalin Yahudu da Nasara ya ƙara tashi. A haka mutumin nan ke da ƙarfi, in ji a bakinsu. To sai Abdullahi bin Ubay bin Salul sai ya samo wata sabuwar makirci, sai ya ce to yanzu babu abin da ya kamace ni illa in ce ni ma na miƙa wuya. Sai ya zo sai ce da shi da wasu jama'a irinsa, sai ce to mu ma musulunta ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai suka zo suka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah, anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To daga nan sai aka fara samun munafikai. Daga nan sai aka fara samun munafikai. To ana nan ana nan sai Allah yanzu zai faɗa mana sifofinsu da surorinsu. Bal waɗanda suke ganin cewa munafincin ya tsaya a kansu ne, wannan ba gaskiya ba ne. Eh, hakika a cikin mutanen Madina kawai ya tsaya a wannan lokacin, amma bayan nan da bayan wafatin manzan Allah an samu munafukai da yawa har a cikin waɗanda suka zo suka biyo baya. Allah ya mun fahimta. Amma dai alal mashhur, lallai a cikin mutanen nan Yahudu da Nasara musulunci ya fara nasu, ya fara bunƙasa. Su ne kamar da na faɗa shugabansu Abdullahi bin Ubay bin Salul. To sai Allah ya ce za su zo su ce maka ya Rasulallah, amanna billahi, ai mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, kuma mun yi imani da ranar lahira, amma wa ma hum bimu'minin, ai ba mu'minai ba ne. Kamar yadda Allah ya ƙara fassara, ya ƙara fallasa su can a suratul munafiqun, inda mun sha karanta, muna ta karanta, ba za mu kuma gaji da karanta ba har sai an fahimci inda ayar Allah ta faɗa. Ya Allah na cewa iz ja'akal munafiquna.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Allah ya ce iza ja'akal munafiquna, a yayin da munafikai suka zo maka ya Rasulullah, qalu, sai su ce nashhadu innaka la rasulullah, wallahi mun shaida cewa kai fa manzon Allah ne. Allah sai ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, ai Allah ya sani cewa kai manzon sa ne, amma wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun, amma lalle Allah ya shaida cewa munafikai wallahi ƙarya suke, cewa sun shaida kai manzon Allah ne ƙarya suke, ba su shaida haka ba, ba su shaida haka ba, a zuciyarsu ba haka ba ne. Wato shi munafunci kullum abin da yanzu za mu fahimta faɗa ne a baki, amma abin da zuciya ya ƙudurce daban. Kuma har gobe in kana son gane munafikin mutum haka yake, yana zuwa zai ce wani ai kaza kaza kaza, wallahi ka san ni masoyinka ne. To da ka ga mutum ya zo ya fara cewa ka san ni masoyinka ne, kai masa mai question mark.
A masoyi sai ya faɗi kai shi, ana gane shi da aikin shi ko? Akwai masoyinka da ya kai matarka da ta bar iyayenta ta bar kowa na ta zo ta zauna da kai, amma za ta tashi ce maka ni masoyiyarka ce? A'a, a sai ta ce kai masoyina ne, wato ni ne ina son ka, ma'ana ba ta buƙatar ta ce ita kuma ita ce wacce. To daga mutum ya fara ce maka shi ne wani, yana son ya introducing kansa, ka gane cewa munafiki ne. Yana cikin sifan munafunci mutum ya fara a ka san wallahi mu muna son ka, ko a siyasa ce, yalla wai ka san duk garin nan ba masu son ka irin mu, ba munafikansa da irin mu. Eh, munafunci ne mutum ka ga yana faɗin abin da ba shi ne a zuciyarsa ba, abin da ke zuciyarsa daban, abin da yake faɗa a bakinsa daban. To sai Allah ya ce a gaba, yukhadi'u
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Yukhadi'una Allah, sai Allah ya ce suna yaudaran Allah. Tabbija a yaudara Allah a wani mutum. Yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna yaudaran Allah kuma suna yaudaran waɗanda suka yi imani, wato muminai daga cikin sabon manzon Allah. Wa ma yakhda'una illa anfusahum aw wa ma yukhadi'una illa anfusahum, duka wannan kira ta zo guda biyu, wa ma yukhadi'una aw wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba sa yaudarar kowa sai kawunan su. In ka ce wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba su yaudari kowa ba sai kawunan su, ko kuma wa ma yukhadi'una, ba sa yaudaran kowa. Duka wannan kira kamar da na faɗa duka ta inganta, duka kuma ana karantawa da shi. Wa ma yakhda'una, ba su yaudari kowa ba illa anfusahum, sai face kawunan su, kansu suka yaudara. Wa ma yash'urun, amma kuma ba su san cewa kansu suke yaudara ba. To akwai abin la'akari a nan wurin. Shi yaudara, me ake nufi da yaudara? Ka bayyana wani abu, ka ɓoye wani abu, ko? Sai Allah ya ce yukhadi'una Allah, wai suna yaudaran Allah. To da Allah suna yaudaran Allah ne? To wa suke yaudara kenan? Kaga in aka ce ka bayyana abu ka ɓoye wani abu, ai in sun san Allah sun san cewa babu abin da zaka bayyana wa Allah, ba kuma abin da zaka ɓoye mishi. To ya Allah ya ce suna yaudaran shi? A'a, wato wannan Allah na son ka gane girman manzon Allah. Wato Allah ne ya kawo kai shi a abin da suke wa manzon Allah, sai ya ce shi suke ma. Kaji, la ilaha illallah. Annabi ba suke yaudara, annabi Muhammadu suke yaudara, amma Allah saboda kishin manzon Allah sai ya ce kai yukhadi'una Allah, Allah suke yaudara. Ba kuma dan manzon Allah ya zama Allah ba, sai dan san da Allah ke manzon Allah. Duk abin da kai manzon Allah sai Allah ya ce ni kake wa. Ko kuma wannan ayyana nan da yawa za mu zo mu tarar da shi alqur'ani, da yawa da yawa da yawa. In sun cutar da shi ya ce kuna cutar da Allah, na lazina yuzuna Allah wa suna cutar da Allah. Don kuma ana iya cutar da Allah ne? Wa ya gan shi? Wa ya riske shi? Wa ya same shi? Wa ya iya taba shi? Amma Allah in ka taba manzon Allah, Allah ya ce ni ka taba, ni kake cutarwa. La ilaha illallah. To a nan ma fa manzon Allah suke yaudara, wai su da suna ganin suna yaudarar manzon Allah, suna bayyana mai cewa sun yi imani, alhali a zuciyarsu ba imanin suka yi ba. Sai Allah ya ce yukhadi'una Allah, suna yaudaran Allah. Wa ma yakhda'una illa anfusahum, amma ba kowa, wallazina amanu da kuma mu'minai. Kaga ana ayan bambance ko? Kaka ce Allah da mu'minai tana ba yadda za su yi yaudara Allah, su ma sun san ba Allah suke yaudara ba. Saboda yawancin su kamar yadda muka fara, ai yahudu ne da nasara, don haka sun san littafi, ma'ana sun san Allah, sun san akwai Allah. Ba wayancan masu bautan gumaka ba ne, balantana ka ce a tun dama ba su san Allah ba. A'a, sun san Allah sarai.
Su Ubay bin Abdullahi bin Ubay bin Salul ne. Saboda haka sun san Attaura ciki da bai, sun san Allah gar da sun karanta a littattafansu. Cuta za su yaudar Allah? A'a, su gani suke suna yaudaran a can wurinsu Muhammadu ɗan Abdullahi, kuma ba su san shi ne wanda Allah ke kallo a doron ƙasa ba, shi kadai Allah ke kishi. To don haka sai Allah ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum, ai ba su kasance suna yaudaran Allah da bayan Allah muminai ba, sai face suna yaudaran kansu ko sun yaudari kansu. Kamar yadda na faɗa, yukhadi'una wa ma yakhda'una illa anfusahum aw wa yakhadi'una illa anfusahum, ba su kasance suna yaudaran kowa ba sai face kawunan su, ko ba su kasance sun yaudari kowa ba sai face kawunan su. Wa ma yash'urun, alhali kuma su ba su sani ba. Na'am, mu rufe aya na gaba.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Fi qulubihim maradun, fi a cikin qulubihim zukatansu, maradun akwai wata cuta. Wannan isti'ara ne, wato cutar ba ta fa jiki ba ne, ba ta likita ba ne. Fi qulubihim maradun, akwai wata cuta ta ne. Wani irin cuta ne? Cuta ne na nifaqa, cuta ne wato ainihin na munafunci. Fazadahumullahu marada, Allah sai ya daɗa musu cuta akan wannan cutar tasu. Allah ya sa mun fahimta. Allah ya daɗa musu cuta akan wannan cutar nasu. Fazadahumullahu marada wa lahum azabun alimun, kai azaba mai raɗaɗi ya tabbata a kansu, bima kanu yakzibun, dangane da abin da suka kasance suna ƙaryatawa, ko kuma wa ma bima kanu yukazzibun, shi ma karatun ya zo a haka, dangane da abin da suka kasance dai suna yi wa ƙarya, ko suna ƙaryatawa ko suna yi wa ƙarya, suna ƙirƙirar ƙarya, kamar yadda za mu zo mu karanta a gaba. Allah ya sa mun fahimta. Allah na cewa a wani wuri, fa ammal lazina amanu fazadatuhum imana wa hum yastabshirun. Su wanda suka yi imani tun da su Allah ya kara musu imani, waɗanda suka kuma kafirce, suka yi nifaka, suka yi munafunci, to sai Allah ya ba su da munafunci, su kara musu munafunci, don su suna da bambanci da kafirai. Kaga shi kafiri lokacin da ya kafirce bai sani ba ne, ma'ana bai sani ba, ba yana da uzuri ba ne a gurin Allah, a'a, amma yana kafirce shi ne akan cewa shi bai dar Allah ba, ina ko amma wannan ya fi san Allah ɗin, kamar yadda muka faɗa, yawancin su sun karanta a littattafan su sun ga Allah, kuma sun san za a aiko da manzon Allah. To amma saboda su ba a cikin sa aka aiko annabin ba, har yau faɗan kuma abin ya samu asali ne. Dalilin faɗan Jews da Christians shine an aiko Annabi Isa alaihi salam ba a cikin Jews ba, ba a cikin Yahudu ba. An fahimta? Gashi dai Isra'ili ne, amma tunda ba a cikin kabilan Yahudu ya fito ba, don haka su ba sa yi. Sai ya sa a ƙaulinsu can, according to Christians, sai sa su sai suka yi crucifying ɗinsa, suka gicciye shi, suka kashe shi. Amma mu a itikadin mu musulmai mun san ba a kashe shi ba. Amma su suka kashe Annabi Isa alaihi salam? Ai Jews ko? Jews ne suka kashe shi, saboda ba su mai ba, ba su yarda da shi ba. Su suna ganin me yasa za a aiko annabi ba a cikin su ba. Kun ji sabanin su. To su ma Nasara, Christians kenan, da aka aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai suka ga a ya za a aiko shi kuma a cire shi daga cikin su Christians? Ai suna tsammanin za a ci gaba a aiko daga cikin Christians. Sai aka ce an taso shi daga cikin Larabawa. Larabawa kuma ƙauyawa ne a wannan lokaci, ba su da rubutu, ba su da karatu. Sai zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu zo mu karanta a gaba, Annabi ne ya kawo musu civilization.
Amma kuma saboda Allah ya nuna mu'jizarsa, sai ya tashi shi bai iya karatun ba, bai iya rubutu ba, amma duk ilimin rubutu da karatu a kansa ta ƙare, sallallahu alaihi wasallam. Bincike ya nuna a yau littattafai da aka rubuta ƙarƙashin musulunci, an rubuta littafi sama da miliyan 700 da wani abu, wanda a tarihin duniya babu wani ɓangare ko wani addini da yake da wannan rubutun. Musulunci yau ta samu publication wanda ba aka sani ke na rijistarwa, rubutu miliyan 700, miliyan 700 da wani abu. Banda yan fiti-fiti irin yan ƙasa-ƙasa, irin almajirai almajirai irin mu da muka yi, a banda wanda ba a sani ba, inda su ne kaga ana magana biliyan ne kawai. Shi ya fi yawa ma wanda ba a yi wanda ba a sanin ba. Wanda aka sani kawai an kiyasce rubutu miliyan 700 official, miliyan 700. Duk kuma ne daga wannan annabin wanda bai taɓa rubutu da karatu ba, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka masa da gwaggwaban sakamako. Lallai ya isar da saƙon Allah, lallai ya isar da saƙon Allah. To saboda haka sai su Kiristan suka ga a'a, Nasara dan me za a yi ko annabi ummi daga cikin al'ummar da suke kauyawa, su ne mutanen Jaziratul Arab, mutanen Larabawa. Kuma abin da zai baka mamaki, ba taɓa aiko wani annabi a ciki ba in banda Annabi Ismail. Daga shi ba ƙara ba wani annabi a cikin Laraba dan a aiko wannan annabin fiyayye, shi ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai aka tsarkake hanyar, ba kowa, ba interruption, no traffic. Saboda shi zai zo a ƙarshe, no traffic. Amma su wayancan ɓangaren Banu Isra'ila, duk annabawa da ka sani cikin su ya fito, cikin zuri'an Yaqub, cikin zuri'an Ishaq, ƙarƙashin Annabi Yaquba. Amma shi wannan a'a, da Isma'il shi kenan ba a ƙara ba, sai dai hasken sa kai ake ta intikalinsa, a cire daga wannan zuwa wannan mutumin na kirki, daga wannan har aka zo zuwa babban mutumin kirkin da babu kamar shi, shine Sayyidina Abdullahi. Ya sanya shi a mahaifar da babu kamar ta tsarkakiya, ita ce Sayyidatuna Amina. Sannan ta sauke mana babban haske, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala. Ya Allah ya kai mu gobe sai mu tashi aya ta gaba. Qul qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Inda muka yi daidai, Allah ya kai ladan zuwa kabarin mahaifanmu. Inda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Allah ka saka masu wannan gida da alkhairi. Shugabannin mu, Allah ka yi riko da hannunsu, Allah ka dafa musu, ka nuna musu gaskiya gaskiya ne ka ba su ikon bi, ka nuna musu ƙarya ƙarya ne ka ba su ikon guje mata. Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.